Shin yaron da aka haifa a watanni 5 cif da yin aure za a ɗauke shi a matsayin ɗa wanda zai iya cin gado? A'a. A musulunci wata 5 ba ta ɗa, wata 6 ce take ɗa. Idan mutum ya auri mace wata 5 cif sai ta haihu, to sai dai dan maslaha. Maslaha shine malamai kar a bayyana abin kai ya zama fitina cikin al'umma. Amma a babin fatawa dan a kiyaye, ku gane bambancin abu ya faru da kuma kar ya faru ko bai faru ba. In ya riga ya faru, mutum ne ya haifi ya auri matarsa wata 5 sai ta haihu, kuma cikin nasa ne, ma'ana kaga ya nuna tun kan ya a ɗaura auren ya sadu da ita. To anan in an zo maka a matsayin malami fita sai ka ce to ku ja bakin ku shiru, kar a ɗaga magana, shikenan ɗanka ne ɗan ya tafi. Amma magana ce ta makaranta irin wannan haka, to ka'ida shine wata 6 ce take ɗa, wata 5 ba ta ɗa. Duk ɗan da aka haife shi wata 5 da auren iyayensa to ba ɗan auren ba ne, ya riga auren. To sai matsala ta biyu da ta tambaya, zai ci gado? To shi kuma cin gado ya danganta ne da yaddar uban. Idan ya yadda ɗansa ne ya karɓe shi, to a bashi gado, shine zance mafi inganci. Duk da yawan malaman fiqh suna cewa ba za a bashi gado ba, amma a wannan matsalar ta in bai yadda ɗansa ba ne. Akwai bambanci tsakanin mutumin da ya ciki ya yi musu da wanda ya ciki ya yi me ya yadda. Wanda ya ciki ya yadda ɗan fa nasa ne, ko ba aure, sai dai a ce ba da aure ya haife shi ba, amma ɗansa ne. Shi yasa magana mafi inganci ta malamai, duk da ba ita ce ra'ayin mazhabin malikiya ba, zai masa ragon suna kuma zai ci gadonsa saboda ya karɓe shi. Wannan ita ce fatawar da yawa daga cikin tabi'ai irin su Sa'id ibn al-Musayyib, in ban manta ba su Hassan al-Basri, kuma ita ce fatawar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Dan gaban Fatiha da ubansa ya karɓe shi zai ci gadonsa, sannan kuma zai masa ragon suna, zai masa duk abin da uba yake yi wa ɗa saboda ya karɓe shi. Amma da bai karɓe shi a matsayin ɗa ba, yayi musunsa, to uwar bata isa ta jingina masa ba. Saboda ita mace in dai har ta iya sai da mutuncinta ta yi zina, to a musulunci ta soke wa kanta adalcin karɓar shaida, ba maganar da za ta yi a karɓa. Da haka yanzu in ta zo ta ce wane ne, ba za a yadda ba, wane ne ba a yadda ba, saboda ba ta da adalci, ba ta yi wa kanta adalci ba, ta zubar da mutuncinta ta hanyar aikata fasikancin zina. Da haka ba adala ba ce. To shi yasa a ƙarshe zaka ga rigimar sai dai a manna mata ɗan, amma duk wanda ta jingina wa ɗan in bai karɓa ba, ba za a yadda ba. Duk da an san ba zai yiwu ta samu ɗan ba sai da namiji, to amma ba za a tilasta wani namiji ya karɓa ba in bai karɓa ba. Ina fatan fahimta. To wannan shine. Sannan hatta wannan binciken da ake na jimi ake ce masa ba genotype ba, akwai wanda ya fi wannan, DNA ko DNA, musulunci baya karɓar wannan shaidar a wajen tabbatar da zina ko kore ta, ba a karɓar wannan. Cikin shege ba DNA ba, ko me za a yi, ko NDA za a yi, musulunci bai yadda da ita ba. Ina fata an fahimta. Dan kada wani ya ce to in aka rigima a tafi DNA, musulunci bai yadda da wannan ba kwata-kwata, ba a yi. Da haka maganin zaman lafiya ki kawai ki kare mutuncin kanki, kar ki je ki zo da ɗan da bai da uba. Na fatan ku fahimci wannan matsalar sosai da kyau. Da haka idan mutum ya karɓi ɗansa na shege, to a ban masa kayansa, a ban mai kayansa ya gaje shi. Domin yanzu idan ka kore masa, to yanzu wa kake wa uquba? Ɗan kake wa uquba ko uban? Ɗan kake wa uquba. To shi kuma ɗan me laifinsa? Yanzu ka tarwatsa masa rayuwa, ka raba shi da kowa, ubansa ya karɓe shi, ka ce ba za a bashi ba, to ya tafi ina? Kaga yanzu ba iyayen kake wa uquba ba, shi ɗan kake wa, shi kuma bai da laifi. To da haka malamai suka ce kada ku yi masa duka biyu. An zalunce shi, an kawo shi ta hanyar da ba ta aure ba, an jiƙa masa aiki, an bar shi da abin kunya, kuma ku hana masa me jin daɗi irin na ɗa da ubansa. Da haka in ubansa ya karɓe shi, ku bar shi, sannan ya masa duk abin da zai wa ɗa. Sannan ku lura da kyau, galibin 'ya'yan da suke zamewa al'umma matsala irin waɗannan ne fa. To me ya ja? Saboda an ƙi karɓar su, an ƙi karɓar su. Zai tashi babu tausayi irin na ɗa da uba, ba ganin girma irin na iyaye, saboda shi bayi da su, haushin kowa yake ji.
Ji yake kamar da zai ga ƙahon busa a tashin alkiyama, ya busa ma kowa ya mutu. To ana buƙatar irin wannan a sauƙaƙa musu wannan damuwar da tension ɗin. Shi yasa da yawa daga cikin malaman musulunci suka ce ma hatta magana cewa wai ba zai yi limanci ba, babu wata hujja.